To, baba, mun yi wa masu kallon mu da sauraron mu alkawari cewa za mu dubi waɗansu batutuwa kamar haka. Na farko akwai batun nan na rikice-rikicen cikin gida da ya addabi jam'iyyun adawar Najeriya. Sannan akwai yadda shugaba Tinubu ya sulhunta Wike da Fubara da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers. Sai kuma yadda ƙungiyoyin ɗalibai, matasa da ma'aikata suka zama kyanwar lami. To waɗannan su ne muhimman abubuwa guda uku da za mu duba, in ya so daga bisani ma ɗaya ɗaukar labari ɗaya biyu mu ƙara. Mu faro da wannan na farko, rikice-rikice cikin gida da ya addabi jam'iyyun adawar Najeriya. Mu faro daga Labour Party ko mu faro da SDP, wadda kwanakin baya aka ga kamar alkadarinta ya ɗan taso. Ta musamman shigar Malam Nasir Ahmad Rufai cikin jam'iyyar, sai ake ganin ta ɗan farfaɗo. Wadda daga nan kuma shikenan sai rigingimu, yau wannan gobe wancan, har ta kai ga waɗansu daga cikin jigajigan ma sun koma gefe sun yi shiru, har aka kai ga an dakatar da ciyaman ɗin, wato Umar Gabam.
Shehu.
Shehu Gabam. Ka san sunan Shehu Umar yana ɗauka na wani lokaci, sun yi kusa haka. Sai kuma ake zargin an tura wasu 'yan daba, ko tura su aka yi ko ba tura su aka yi ba dai, an samu 'yan daba sun je sun farwa ofishin, wadda headquarter ofishin da ke Abuja, a ƙarshe kuma aka rufe shi. In muka dawo jam'iyyar PDP, yau jam'iyyar PDP tana da sakatarori, ina ganin biyu ne ko uku, waɗanda kowa yana cewa shi sakatare ne, duk da ga hukunci da kotu ta yi, ga kuma abin da kwamitin amintattu na jam'iyyar yake cewa, ga kuma zaman shi ministan Abuja, Barista Chief, ka san yanzu sunansa Barista Chief Nyesom Wike. Akwai da na ya ce hefa an haɗa masa, shi ma yana cikin jam'iyyar. Ga kuma Alisar Lamido ya ce idan dai aka ci gaba da gayyatar Wike taro, duk inda za a gayyaci Wike to shi ba zai je ba. Ga kuma ka san matsayin Alisar Lamido a tafiyar siyasar Najeriya, ba iya jam'iyyar PDP ba. To ga kuma abin da ya kunno kai, duk da cewa jam'iyyar ba ta riga ma ta zama jam'iyya ba, amma an fara cewa ba su cika waɗansu ƙa'idoji ADA kenan, wadda su ma wasu na cewa za su shiga, wasu na cewa kuma ba za su shiga ba.
ADA.
Ya kake ganin jam'iyyun adawa da 'ya'yansu da ke waje da waɗanda suke zaurukan majalisu dokoki na jihohi da tarayya da na dattawa?
To na farko dai, Malam Awal da masu kallo, mu fara duba babbar jam'iyya hamayya ta ƙasa, jam'iyyar PDP, jam'iyyar da aka kafa 1998 gabanin shigowar jamhuriya ta huɗu daga muke ciki yanzu. Jam'iyya ce da ta samu a harsashi mai kwari lokacin da aka fata, domin kuwa jigajigan 'yan Najeriya daga kudu da arewa, gabas da yamma suka haɗu, suka aje bambancin addini da ƙabila da sashi, suka kafa wannan jam'iyya a wannan lokaci da ake rige-rige cewa lalle-lalle a hanzarta sojoji su bar karagar mulkin Najeriya. Ta yi mulki shekara 16, aka zo aka yi maja saboda rashin tsaro lokacin Goodluck Ebele Jonathan, aka yi gangami, aka yi tara-tara, aka kare jam'iyyar PDP, ta haƙura ta koma gefe guda. To kuma yanzu rigingimun da suka shigo cikinta, gaskiya in bata tashi tsaye ba, kamar wargajewar jam'iyyar PDP ya zo, duk da cewa sun taɓa cewa za su zauna shekara 60 suna mulki. To sai ya zamana ma shekara 16 kawai daga nan suka daina mulkin. To kuma ci gabansu a matsayin jam'iyya kwakwara wadda za ta ci gaba da dama a siyasar Najeriya da Afirka, shi ma yanzu akwai ayar tambaya. Kamar yadda ka faɗa, yanzu sakatarorin jam'iyyar PDP guda biyu ne. Akwai Samuel Anyanwu, akwai wa Udenwa a Oke.
Haka.
Shi Samuel Anyanwu, lokacin da aka samu wani sauyi na yadda shugabancin jam'iyya zai fito daga arewa, sai aka ce to sakatare ya tafi kudu, don da sakataren jam'iyyar PDP a yi a Sanata Tsauri ne daga jihar Katsina. Lokacin shugabancin jam'iyyar PDP yana kudancin Najeriya. To da aka yi zaɓen 2023 ko kafin lokacin ne, sai ya zama na an sauya, tunda Atiku ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa. A ɗaya daga cikin abin da su suka ta rigima a kansa cewa Iyorchia Ayu daga jihar Benue bai kamata ya ci gaba da zama shugaban jam'iyyar PDP ba a lokacin.
Tunda ɗan takara ya fito daga yankinsa.
Yau tun da ɗan takara fito daga Adamawa, shi kuma yana zama ɗan jihar Benue, duk daga arewa, bai kamata a ce. Ɗaya daga cikin abin da su suka amfani da shi kenan, suka nuna ai kyamarsu da takara Atiku Abubakar a wannan lokaci. To yanzu Anyanwu da ya je ta sai ya zo ya tafi takara a jihar Imo ta gwamna.
Da zai tafi sai ya rubuta takarda cewa ya sauka. Sai a su 'yan kudu maso gabas, inda nan ne ya fito, sai suka kawo sunan a Oke ya cike gurbinsa a matsayin sakatare. Anyanwu da ya je takarar gwamna bai ci ba, Hope Uzodinma ya kada shi na jam'iyyar APC, sai ya dawo.
Ya ce to ya dawo.
Ya ce a wannan kujera tasa, mai wuri ya zo mai tabarma ya naɗe. Kai kuma Oke sai ka ce ai ba kwai ka saka ba sanda ka tashi.
Wato dai shi ma ji daɗin zaman
Yawa, shi ma kujera ce masa daɗi. To daga nan ne fa Samuel Anyanwu ya garzaya kotu. Da ya garzaya kotu, tun daga kotun farko ake ta fafata har aka je kotun koli. Kotun koli mutum biyar ne suka zauna a shari'ar a wannan ranar. Mutum uku suka ce Samuel Anyanwu shine sakataren jam'iyya. Mutum biyu suka ce a'a, ai ba ma ruwan kotu da harkar jam'iyyar PDP, a ƙyale su su je su warware matsalar su ta cikin gida, saboda sau da yawa an sha samun irin wannan korafe-korafe har a 'yan takara ma, ana cewa ba ruwan kotu da abin da ya shafi fidda gwani a cikin jam'iyya. To haka kuma shugabancin jam'iyya. To wannan sai ƙara raba PDP gida biyu. Waɗansu, musamman ɓangaren su Wike da shi kansa Damagun da ake zargi shi ma, yau wanda yake shugaban riko na jam'iyya, ana zargin shi ma ɗan kusa da Wike ne.
wanda yake shugaban jam'iyya
Sai ya zama da su Wike da irinsu irinsu sai suka Anyanwu.
suna goyon bayan Haka.
Su kuma sauran 'yan jam'iyya, musamman su kuma yankin da Anyanwu da Odey suka fito, kudu maso gabas, sai suka ce su ko ba su yadda da Anyanwu ba. Su ma kwamitin dattawa masu farin gashi wanda ake kira Board of Trustees, su ma sai suka ce ba su yadda da Anyanwu ba.
Rigima ta kullu.
E, yau wannan
To ga kuma Wike da Damagun Suna tare.
suna tare. Yauwa, tunda ko kwanan na abin da ya ƙara taso da maganar ita ce wasiƙa da ita jam'iyyar PDP ta rubuta wa hukumar zaɓe. Dama a sharaɗi in jam'iyya za ta yi babban taro na shugabanni sai ta sanar da hukumar zaɓe. Sai ta rubuta cewa 30 ga wannan watan, Allah ya kai mu Litinin makon gobe, za ta yi babban taronta na shugabannin jam'iyya. Amma wasiƙan nan sai ta samu sa hannun Damagun shi kaɗai.
Babu sakatare.
Babu sakatare. INEC sai ta ce a'a, PDP kun san doka ga yadda ta ce, da haka ku je ku gyara, sakatare ya sa hannu. To kuma sakatare gashi guda biyu, da haka sai aka rasa waye zai sa hannu.
Amma a ka'ida ai tun da an je kotu kuma alƙalan nan guda biyar,
uku sun ce Anyanwu ne.
Anyanwu ne.
Yawwa.
Biyu sun ce a barwa jam'iyya To kaga inda aka samu matsala ita ce Uku sun rinjaye biyu, amma da aka dawo gida kuma kwamitin dattawa bai yarda da Anyanwu ba.
ta je ta warware. uku sun rinjaye biyu. sai ce shi bai yarda da Kudu maso gabas inda Anyanwu ya fito suka ce ba su yarda da shi ba.
Suka ce ba su yarda da Anyanwu ba. To kaga Oke na da ƙwarin gwiwa.
Yana da ƙwarin gwiwa.
Daga hukuncin da waɗannan alƙalan guda biyu Suka bayar na cewa ai ya halatta jam'iyyar PDP su je su yanke wa kansu hukunci.
suka bayar. Gaskiya ne.
Amma muka ce mu irga alƙalama, ai waɗancan sun rinjaye waɗannan.
Sun rinjaye waɗannan.
Kuma idan ka dawo nan, shugaban jam'iyya ai shi ma ina ganin ya kamata bai kyauta a ce tikiti ɗaya ne da shi ba. A matsayin shi na shugaba an yi magana.
Ya kamata a ce ƙuri'arsa ta fi ɗaya.
Yawwa, to amma kafin wani ya ce ai ni ma ina tare da Anyanwu.
Yawwa.
Babu ruwa na, ni ba ma ɗan jam'iyyar PDP ba ne. Kafin a ce kuma bana kowanne.
Gaskiya ne, kai ɗan jarida ne.
A yanzu bana kowace jam'iyya.
Fourth estate of the real.
Yawwa.
Murhu na huɗu.
Kafin wanda ya ɗauko hoto na a wani wurin ya ce gashi nan.
Yawwa, ya ce ga wani da yana cewa Anyanwu ne Sakatare.
ya ce ba shi da jam'iyya.
Ko dama daga Abuja chapter ɗinsa ya taɓa riƙe katin jam'iyyar PDP.
A to kaga a shi zan ce a yanzu.
Yawwa.
A yanzu ni babu ruwa na jam'iyya. To mu je.
Yawwa, to Malam Awal, yanzu dai ƙarshen ƙarshen abin da ake ciki a safiyar yau, sai Damagun ya ba da sanarwa cewa ya yadda Anyanwu shine sakataren jam'iyya.
Shi Damagun.
Wataƙila shi ƙoƙarin da yake yi su cika sharuɗan INEC a kira taro.
To ai tun dama shi Damagun yana tare da Anyanwu.
Eh, abin nufi saboda yanzu Anyanwu ya sa hannu a wannan takarda.
Na'am.
Saboda ai yanzu taron tana ƙasa tana dabo, duk da kudu maso gabas jam'iyyar PDP gabaki ɗaya sun haɗa kansu sun ce taro babu gudu babu ja da baya. Su ma haka kwamitin dattawa amintattu sun ce ba za a fasa taro ba. Kuma duk da an yi ƙoƙarin zama da shi shugaban hukumar zaɓe Profesa Mahmud Yakubu da gwamnonin PDP da wasu daga cikin manyan PDP, amma wannan zama bai wani haifar da wani maslaha ba. Saboda ƙarshe INEC ce ta sake jaddada gargaɗinta cewa PDP Kar ki kuskura ki wannan taro in dai wannan wasiƙa sa hannun mutum ɗaya ne jal, sai mun ga sa hannun sakatare. To kaga duk taron da PDP za ta yi ranar Litinin, in dai ba aika da wasiƙa da sa hannun chairman da sakatare na jam'iyya ba, to za a ce haramtacce ne.
Kuma gashi yau Juma'a.
Kuma yau Juma'a.
Kuma ka san a wannan taron a nan ne za a fidda jam'iyyar shugabanni ko a wani abu mai kama da haka.
mai muhimmanci.
Wadda shine zai ba da dama a iya samar da 'yan takara. idan suka kuskura zaɓe ya zo kenan, ko duk yadda aka yi ma.
Kuma kar a manta Kar a manta a zaɓen 2019 jam'iyyar APC tana mulkin Najeriya. Ta yi zaɓe ba tare da ta bi ƙa'idojin hukumar zaɓe na Da a jihar Zamfara.
A jihar Zamfara ko?
Da aka ga baki ɗaya tun daga gwamna har zuwa ƙasa.
Har kansila.
Aka rushe su, aka ce sun koma hannun PDP.
La ilaha illallah.
Duk da dai daga baya gwamnan ya yi musu abin da ya ga dama, Matawalle ya koma da APC, amma dai ta haka PDP ta samu wannan mulki saboda ƙin bin abubuwan da hukumar zaɓe suka gargaɗe
An ce akwai wani ɗan majalisa dama yana Legas, dillalin biredi ne. Da ya takara dama ka san ai shi gani yake tun da APC ce ke mulki, ya dai zo ya yi takara. Da aka ce Da aka ce APC ta ci, sai ya koma ya ci gaba da dillancin biredinsa.
Ba lalle ne samu ba.
Kwatsam yana can yana rabo.
Yana rabon burodi.
Eh, aka yi mai waya aka ce to ai sai ka dawo.
Ya dawo.
Eh, excellency.
Ka zama ɗan majalisa.
honorable. Eh, ka zama honorable.
Honorable.
Eh. To kenan in PDP ta yi wasa, wannan abin da ya faru, kuma ka san ana ganin dama kamar shi Wike, kamar wannan abin shine babban makamin da ya riƙe tunda lauya ne.
Warai kuwa.
Ana so a ci gaba da tafkawa
rigima har a kai ƙarshe PDP ta kasa matsayi da ɗan takarar shugaban ƙasa.
Ko kuma ta tsayar amma ya zama ba halattacce ba.
Ko kuma ta tsayar INEC ta ce ba ta yi daidai ba, a tafi kotu a rushe ko da ta ci.
Don haka kenan ba su da maɗan takara.
Babu.
To kenan sai mu komo ga jam'iyyar Labour da kuma NNPP masu da rikice-rikice ga SDP kamar yadda na faɗa.
NNPP ma tana cikin rigima ita ma. Saboda ko a Kano yanzu shugabancin NNPP biyu ne.
Eh, haka.
Sanata Masa'udu Jibrin Doguwa da Dungurawa.
Da Dungurawa Da Doguwa.
Hashimu.
Eh, kuma ka san kowanne ɗaya tsagin Kwankwasiya mai alamar littafi, NNPP mai alamar littafi da kuma NNPP mai alamar
Tsagin Boniface mai kayan marmari, wanda dama can da shi su Kwankwaso suka yi kamfen suka ci zaɓe.
To amma ai an ce
Da shugabancin ma uku ne. Akwai barista Dalhatu Shehu. Shi kuma ya ce shi Boniface ne ya naɗa shi a matsayin shugaban jam'iyya, amma shi daga baya kamar sun yi maja da Masa'udu Jibrin Doguwa.
To shi jam'iyyarsa mai alama menene?
Ya koma ɓangaren Masa'udu, ya bawa Masa'udu shugabanci.
Da sau da haka da shi da Masa'udu sun narke suna tare da Boniface.
Yawwa, suna tare da Boniface.
To ya labarin nan da ake cewa ai kamar shi jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sun je sun sake yi wa NNPP rajista a hukumar INEC da jam'i da alamar littafi a jikin jam'iyyarsu.
To a wani hukunci ne da kotu ta taɓa bayarwa a baya cewa ta yi Boniface ne da jam'iyya, saboda logon jam'iyyar NNPP na asali kwandon kayan marmari ne.
Ba littafi ba.
Kuma ba a canja shi ba. Sai dai yanzu in sun je sun yi rijistar, amma in INEC suka je ba za ta yi musu rijista a matsayin NNPP mai littafi ba, saboda tuna ana da NNPP mai kwandon kayan marmari. Sai dai in su cire ɗaya daga cikin harufan su sa wani harafin.
Kuma su fitar da waɗansu ƙa'idojin da ma'anarsu.
Amma ba za a samu jam'iyya ɗaya da logo kala biyu kuma da a ce suna da rajista a wajen INEC ba. In INEC ta wannan ta yi shirme.
To kenan jam'iyyar NNPP ma idan suka ci gaba a haka har aka kai ga zaɓen shekarar 2027, suna iya tsaye da ɗan takara ko da ya ci shi ma ya zama kenan babu jam'iyyar da tsaye da shi ta Zamfara.
An yi irin ta Zamfara 2019, haka ne.
Kenan muna da jam'iyyu biyu waɗanda an suka yi wasa ko da sun ci zaɓe ba za su da jam'iyyar PDP da jam'iyyar NNPP.
Za a iya yi. Za a ƙwace. Kotu za ta ƙwace. Sosai.
To sai mu dubi SDP. SDP ga abubuwan da na faɗa maka, a shi chairman na riko
Shehu Gaban.
An dakatar da shi. Sannan 'yan sa kai na tada zaune tsaye a gari sun je sun farwa ofishin jam'iyya, jami'an tsaro sun rufe ofishin.
Haka
Tunda babu ofis na rufe, kaga babu inda za a je a yi zama.
Babu.
Da haka SDP ta sama da Nasiru Ahmad El-Rufa'i yanzu kenan Ita ma jam'iyya ce mara ofis.
Tana cikin kila wakala. Babu.
Jam'iyya mara ofis za ta yi tsaye ɗan takara?
A ɗaya daga cikin sharuɗan ma da hatta sababbin ƙungiyoyin da suke neman rajista da INEC cewa aka yi kowa sai ya samu sharkwatarsa Abuja. Ɗaya daga cikin sharuɗan kenan.
Wato he na tuno wani abu da ake a fim ɗin India.
Yawwa.
Gangan.
Ko kuma a ce dandan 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 ko?
Yawa. To, dandan dandan dandan.
To,
Saboda SDP ita ma kenan dai.
A SDP dama ka san da can ta ɗan yi tashi. Saboda ai jam'iyya ce ta tsohon sakataren gwamnatin tarayya, tsohon ministan kuɗi, Chief Olu Falae. Hatta kai shugaban ƙasa ya yi a kanta a wannan ƙadamin tsakanin 1999 zuwa yau. A nan Kano har ta yi wani yunƙuri a wata shekara, 'yan takararta sun ɗan yi fafuka kamar za su kai bantansu, saboda Olu Falae ɗin ya samo tallafi daga waɗansu wurare, da haka 'yan takara sun samu tallafi na buga fosta da yin kamfen da biyan kuɗin masu tsara akwati ranar zaɓe.
Ikon Allah.
Amma daga baya Chief Olu Falae, ko saboda shekaru ko saboda waɗansu dalilai, yanzu baya magana a cikin jam'iyyar. Don wani ma jiya da muke maganar tsayawa kai da fata ma ya ce mun Olu Falae ya mutu, na ce a'a.
Ikon Allah.
Olu Falae yana nan da ransa, illa dai baya shiga harkokin ƙasa, ko magana baya yi ya ce Najeriya ta yi kaza bai kamata ba, ko shugaba ya kaza, yadda dai su Obasanjo suke da sauran mutane. Amma da jam'iyyarsa ce. To yanzu kuma da aka zo Malam Nasiru El-Rufai, bacci ma ta yi dan ɗan takararta a Kano a zaɓen 2023, ƙuri'arsa ko 1,000 bata kai ba.
Wai na tabbatar da rayuwar Chief Olu Falae ne, yana nan ko ba nan? Yana nan.
Yana nan.
Yana da muƙamin ma CFR.
Yawwa.
Ba girmamawa ta
Ani na san Olu Falae ya mutu zan sani. Saboda dole ne zan samu wani yanayi da zan yi bayanai. Saboda ya taka rawa sosai a al'amuran Najeriya, musamman tattalin arziki. SAP, Structural Adjustment Program, wani tsari mai baƙin jini da gwamnatin Babangida ta kawo ta kakaba Najeriya a wani lokaci. Olu Falae shi ake riƙa kira Apostle of SAP, ma'ana kamar shine jagaban SAP a Najeriya. Da haka dole in ya mutu za mu ji, don za mu sharhi, za mu yi warwara.
Kaga dai ina ganin rana ta ƙarshe da Olu Falae ya magana ita ce ranar 9 ga watan Yunin nan.
To ka ji ma.
Kaga kenan kwana nawa kenan da suka gabata?
Yau muna 27, kwana 10 sha tara ka ce?
27. 9 ga wata, eh.
To kaga yau kwanaki kamar nawa kenan?
7 ga 11.
7 ga 11.
Kaga kwana 18 kenan. To yake cewa Najeriya ba isa a ce jam'iyya ɗaya wacce za ta yi motsi ko ta shuhura ko ta ce ita ce kaɗai ke da ƙasar ba.
Yawwa.
To kaga Chief Olu Falae yana raye, idan wasu na cewa Olu Falae baya nan, To saboda lokaci, baba, mu je ga jam'iyyar ADA.
yana nan da ransa.
Ko mu faro da Labour Party, eh, to mu bar da ƙungiya, amma mu faro da Labour.
To Labour Party.
Eh, jam'iyyar su Peter Obi.
Peter Obi. An daɗe ana rigima tsakanin Julius Abure da ɗayan, bai riƙe sunansa ba, shugabancin jam'iyya. Sannan an yi turka-turka tsakanin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Labour da suke ganin ai su ne suka yadda Peter Obi ya rajistar jam'iyyar Labour, saboda Labour ɗin nan ƙungiyar ƙwadago ce, alamar ƙungiyar ƙwadago ce ta ƙasa. Da haka su suka yadda ma Peter Obi ya amfani da su har ya sunan jam'iyya Labour Party ya rajista kuma ya takara. Da haka suna da ruwa da tsaki a yadda yake tafiyar da lamararsa. Na aka fara samun rigima. Sannan ga rigima cikin gida ta shugabancin jam'iyya da aka ta tafiya kotu. Yau wannan kotu ta ba Julius Abure shugabanci, gobe wata kotun ta ba ɗaya. Har aka zo aka gangaro maganar su Nenadi Usman, tsohuwar ministar kuɗi kuma sanata 'yar jihar Kaduna, da ta zama ita ce a sakataren a jam'iyya ta ƙasa. Suka shigo suna ba da umarni, waɗansu ɓangare na Labour su yadda, wani ɓangare na Labour su yadda su karɓa. Har aka zo Peter Obi yana haɗa kai da Atiku da su Kwankwaso domin a samu wata matattara ta 'yan adawa su yaƙi jam'iyyar APC. Amma mabiyansa da suke da wani babban dandali da ake kira Obedient suka ja baya, suka turje, suka ce ba su yadda da wannan haɗaka da Peter Obi yake da su Atiku da sauransu ba. Sannan aka samu waɗansu ƙwararru da waɗansu manya-manyan mutane masu faɗa aji a kudu da kuma waɗansu ɓangare na Najeriya suka ce Peter Obi ba sai ya haɗa kai da su Atiku sannan zai ci zaɓe ba, ya sake tsayawa shi kaɗai, Labour Party za ta iya cin zaɓe ta kaɗai ba tare da an yi haɗakar jam'iyyu ba. To ita ma Labour tana cikin wannan.
To gashi kuma
Cakwakiyar.
Wa yake da suna, ita jam'iyyar ta Labour a jiya ma ta ƙara rasa waɗansu daga cikin 'yan majalisanta wanda suka narke suka koma jam'iyyar APC. To mu koma ƙungiyar ADA, wadda gata Ta taho ana ganin cewa kamar Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, Atiku Abubakar, Chibuike Rotimi Amaechi suna daga gaba-gaba wurin ganin wannan ƙungiya ta zama jam'iyya wadda za su yi takara a shekarar 2027 su kai ta ƙasa. To tun kafin su kai APC ƙasa, to tun kafin ma a yi mata rijista, ɗan gwagwarmaya ma Dr. Hakim Baba Ahmad ya fito ya ce ai gaba ɗaya ma wannan waɗanda suka haɗu su yi wannan tafiyar ba ma waɗanda ya kamata a ce an ma saurare su ba ne, tun da ba domin talaka suke ba. Shi ma Kwamar Shehu Sani ya faɗi wannan kalami, yake cewa duk masu rawar kafar kafa sabuwar jam'iyya domin su kai APC ƙasa, to ba dan malam talaka suke yi ba. To tun kafin ma ƙungiyar ta zama jam'iyya An fara harbe ta.
an fara harbe ta.
Ga kuma kamar daga kudu maso kudancin ƙasar nan akwai waɗanda suka fara ɗan soko bayanai ta bayan fage. Ka san yanzu ta kafar sada zumunta ake magana, ana batun cewa su fa in za a yi za su yi, to amma sai dai in za a ba su takara ya zama cewa shugaban ƙasa zai fito daga wannan yanki.
Kudu maso To Rotimi suke so kenan ya zama ɗan Rotimi Amaechi.
Kudu maso kudu. Eh, shine.
Tunda ka san dama shi ne biya zaɓen fidda gwani na APC tare da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Haka. To tun kafin ma ta zama ƙungiya a jam'iyya an fara batun rabon mukamai.
an fara An fara sassare kuma an fara nemo. Ai dama da makamai a Alhaji Awali kawai fitowa fili wannan. Dama ai yawanci in za a kafa ƙungiya, ai ko majar da aka yi ta APC, ai saboda Buhari zai takarar shugaban ƙasa aka yi ta. Kuma Asiwaju zai ƙyale shi yayi bayan shekara 8 ya karɓa. Da haka rabon mukamai dama tun farko ake yi, illa dai baya fitowa fili mu 'yan jarida mu sani.
A san wane shine yake ƙoƙarin yawa wane mataimaki, ko wane ne za a ba sakataren gwamnati, ko kuma a bar su wane su yi kaza da kaza a NNPC da CBN.
In kuma an tafi majalisa, mu fito da senate president daga wuri kaza idan shugaban ƙasa ya fito daga wuri kaza. Kuma wa muke so ya zama senate president din? Tun a wannan ake yanke hukunci, sannan sai a tafi zaɓe. In banda sanda aka ci zaɓen Buhari shine alƙalamin suka sauya. Da kuma wani lokaci can a baya, lokacin Emeka Ihedioha da Aminu Waziri Tambuwal, dan da suka yi basaja suka shiga majalisa. Shi Aminu Waziri Tambuwal ya sa kayan Inyamurai, shi Emeka Ihedioha ya sa kayan Hausawa.
Hausawa.
Suka yi wa Obasanjo Babarodo, tunda a lokacin Obasanjo ya gama tsari cewa daga Oyo speaker zai fito.
Ai lokacin kamar wasu ma suna Oyon, kamar yadda aka yi lokacin Bukola Saraki. A in ka tuna Bukola Saraki lokacin akwai waɗanda sun tafi wurin wani taro, ina ganin kamar har da Kwankwaso.
Ai rashin siyasa ne. Rashin iya siyasa wanda suka ci mulki a wannan lokaci.
Kawai
Ya za a yi ran da za a yi inaugurating National Assembly ka ce ka kira wani taro a Bila Suka tafi.
kuma ku je.
Da suka tafi shine Abubakar Bukola Saraki, tun da shi dama a mamaye sha siyasa a wajen babansa Olusola Saraki, sai kawai ya gangamin waɗanda yake so da 'yan jam'iyyarsa da waɗanda ba 'yan jam'iyyarsa ba, shine kawai ya imagine ya zama senate
gogagge ne. Kuma ka san lokacin wani abu aka yi, suka tunda sun san kai me ake cewa quorum, sun yawan mutanen da za a iya yi, sai suka yi wata doka a nan take cewa to daga yanzu ba wanda zai ƙara shigowa.
kai yawan mutane da ake Warai kuwa.
Da suka yi wannan dokar, lokacin ina kallo.
Warai.
Ina gano na ce la ilaha illallah.
To in ban da waɗannan lokutan A, sosai.
An yi musu fafa lolo. Su kuma suna can suna biki.
Suna meeting.
Ka gani?
Na banza. Ai ana faɗa a lokacin akwai abokai na 'yan gani kashenin Buhari da APC. Na ce yau an nuna muku ku iya siyasa ba.
Wallahi.
Ya za ka faɗa haka? Na ce wai ya za a yi shugaban ƙasa ya kira meeting? Na ce shugaban ƙasa, National Assembly tana gaban shugaban ƙasa.
Za a yi wannan abin mai muhimmanci.
Ran da aka inaugurating ɗinta a ranar ita ce gaba, ita ce take tauraruwarta take haskakawa.
Za ta iya dakatar da shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa ma ya kamata ya zo taron ma saboda ya ga zaɓen da za a yi, inda shi ɗan siyasa ne gidi, inda Tinubu ne da shi za a yi taron na National Assembly ɗin.
A wannan baka ga da Tinubu yana da ra'ayinsa ba? Ai kusan Najeriya tsayawa cak ta yi.
Sosai.
Sai da aka kawo Akpabio, aka kawo Tajuddin, aka kawo Barau, aka kawo wa yake da suna?
Da Tajuddin Abbas. Aka kawo Benjamin Kalu.
Benjamin Kalu.
To amma shi a lokacin kaga su Ahmed Lawan suke so ya zama senate president, amma sai suka kira taro a Bila.
Suka rabu, kuma sai aka samu magoya bayan Ahmad Lawal ɗin duka suna can.
Suna can.
Ka san na taɓa baka labari. Aka tsaye takara.
Yawwa.
Ta hall rep, wakilin ɗaki.
Yawwa.
Ko da ke ba ɗaki guda ba ne, rukuni ne na gidaje a university.
A university.
To a wurin muna aji ɗaya, akwai 'yan aji biyu da mu da 'yan aji biyu, amma 'yan aji ɗaya sun fi yawa. To kaga tun da ɗan aji ɗaya ne, kaga ai kawai
Automatic kai za ka ci zaɓe.
To amma 'yan tinke za a yi.
Yawwa.
Mutane na ku zo ku yi layi ku yi zaɓe.
Ƙato bayan ƙato.
Sai ba su zo sun yi layi ba.
To.
Sai suka tafi suka ɗauko bokitin da waye suna kiɗa, suna rawa, sun ci zaɓe.
Tun kafin su bi layi?
Ba su bi layin ba.
Bari a ƙirga su.
Su kuma waɗancan 'yan aji biyu 'yan kaɗan ne. Sai suka zo suka bi layi.
Suka bi layi. Aka ƙirga.
To ka ji yadda aka yi.
To irin wannan ne na na su Bukola Saraki.
Amma ni ai ka san ba faɗuwa ne ba.
Ba faɗuwa kai ba.
Tunda Shi masu kallon shirin Ina Kwana, kada ku sha'awa, kuna kallon shirin Ina Kwana inda muke sharhi akan halin da jam'iyyun adawa ke ciki a Najeriya.
Technical knockout aka yi maka.
Za mu dora da kamar yadda muka ce muna da abubuwa da muka yi wa 'yan ƙasa alkawari cewa za mu dube su. Shugaba Tinubu ya iya sulhunta, ko a ce ana hasashen ya yi nasarar sulhunta Wike da Fubara da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers. Amma kamar a kafafen sada zumunta, tunda nan ne uwa ba kwaba, nan ne za ka ga Yawa, kowa ka gani, duk girman mutum, duk farfararsa, wannan iya hawa ya caccake shi.
Su suka fara fasa labarin.
Ka san aka ci caccaka ta siyasa, sai ka dubi mutum ina irin mashin ɗin nan jincan yadda za a murza.
Ai ta murza shi. Yana yam, yam, yam.
To haka Yawa, to ka san ana irin wannan a siyasance. To a kafar sada zumunta shugaba Tinubu na shan irin wannan caccaka, inda ake ganin ya aka yi abubuwa da yawa sun faru a arewacin Najeriya a jam'iyyu daban-daban, tunda Wike da Fubara ga yadda suke, amma ya iya shiga ake ganin ga shiga Wike ga 'yan majalisa kuma kamar dai an zauna lafiya. Shi ba uban ƙasa bane, uban wani yanki ne.
Uban ƙasa ne, amma uban ya ga me zai fi masa maslaha a nasa ci gaban da burinsa da abin da yake so ya cimma a rayuwa. Rivers State, in ka dube ta a matsayinta na jiha da tafi kowace jiha samar da man fetur a Najeriya, jiha ce da dole ne Tinubu ya ba ta muhimmanci na gaske, saboda kuɗin da ma zai amfani da su ya aika raya ƙasa har a ci yayi wani abu a sake zaɓarsa, daga Rivers yawancin kuɗin nan za su fito. Na biyu, babban abokinsa wanda ba ɗan jam'iyyarsu ba shine Wike, daga jihar Rivers ya fito. Fubara shine gwamnan jihar Rivers. Kuma gabaki ɗaya ma wai mai asalin rigimar Fubara da Wike ne? Gabaki ɗaya fa Najeriya, Awal, a waɗansu jihohi ne musamman arewa kawai in an kawo kuɗi a wata ake warewa a ce wannan na lafiya ne, wannan na ilimi ne. Amma a yawancin jihohin kudu, zargi mai ƙarfi ya tabbata cewa kaso ake yi na kuɗin da aka kawo kowane wata. Shugaban jam'iyya yana da kaza, gwamna yana da kaza, wanda ya bar gwamna ya naɗa shi kamar yanzu shi minista kenan yana da kaza. Ni ina da shaida, abokina ya yi SA na ɗaya daga cikin ministoci da suka fito daga jihar Abia. Duk wata yana kiransa ya tsokane shi, lokacin ya zama minista, sai ya ce masa, "Kaga kasona a cikin Ghana Must Go, an kama masa kuɗi, wannan kasona ne daga jihar mu ta Abia." In ya ce, "Oga, me zaka san mu a ciki tunda ka nuna?" Sai ce, "Kai ma ka tsaya sai ka zama babba, ka kai matsayin a raba kuɗin jihar ka tare da kai." Bai san mu a arewa mu ba haka ake yi ba.
Ba rabawa ake ba.
To wannan shine genesis ɗin rigimar Fubara da Wike. An yi yarjejeniya cewa
Kasan da ake aikowa.
Yawwa, an yi yarjejeniya da shi in ya zama gwamna zai riƙa ba Wike biliyan kaza duk wata, wanda Rivers take karɓa, tunda Rivers tana karɓar kuɗi kala biyu ne, kusan kala uku ma zaka ce.
ake kawo chief.
Tana karɓar federation account, wanda kwamishinan kuɗi zai je a yi taro jihohi ko a raba ya karɓi nasa. Tana karɓar 13% derivation saboda jiha ce mai samar da man fetur.
saboda matsayinta na mai samar
Sannan ga NDDC, hukumar raya yankin Niger Delta, Rivers tana ciki. In an ba da kuɗi nan ma tana da wani abu a ciki.
Wato ya ga manyan alert a juye shi, ka san daddatsawa za a yi, Nashi a ci gaba da harrakawa.
Daddatsa shi ake, kowa ya ja gabansa.
To nan muka tsaya.
To hakan ne ta zargi mai ƙarfi ya nuna cewa an yi yarjejeniya da Wike da Fubara cewa akwai kuɗi maƙudai na jihar Rivers da za a riƙa ba Wike duk wata. Shi kuma Fubara bayan ya hau kan karaga an rantsar da shi ya zama gwamna, kasan zai ji wannan darajar da alfarmar ta mulki ta hau kansa, sai ya ga wataƙila ba zai iya bin wannan umarni na Wike ba. Wataƙila ba zai, in biliyan 2 aka ce zai riƙa bashi, wataƙila ya ga in na bashi 500 ya haƙura da ita. Watakila kuma akwai abin da Bature yake kira conscience.
Shine ka ji wani abu ya nema tukuki a zuciya idan kai abu ba daidai ba, kai da kanka ka san ba daidai kai ba, da haka amma ka riga ka yi, sai ka tafi ko ka kasa bacci. To wataƙila yana da wannan ma'ana sanin daidai da yin ba daidai ba.
Ka san ba daidai ba ne.
Yauwa, wataƙila wannan abun ne ya tuƙa masa a zuciya, ya ga bai dace a riƙa ɗaukan kuɗin mutanen jihar Rivers, kuma in yana ɗauka yana bashi, shi kuma yaushe zai gina kansa ya zama wani.
Kuma kana aikatawa.
Alal misali, a 1999 zuwa 2003 an yi shigen irin haka. Chris Ngige, tsohon ministan nan na Buhari na Lebo, ai tsohon gwamnan jihar Anambra ne, dokta ne na fiɗa, amma ya samu kansa a siyasa.
Na Lebo,
Mutanen jiharsa suka ga dacewarsa da gaskiyarsa da taimako da yake a matsayinsa na likita, suka ce zo ya zama gwamna. To amma a lokacin Anambra akwai waɗansu mutane guda biyu, da Andy Uba da ɗan uwansa, su kaɗai ne sai sun faɗa sannan wani zai zama wani abu. Da haka su suka mara masa baya, shi bai da kokobo, su suka ba da kuɗin kamfen ya ci zaɓen gwamnan jihar Anambra a tutar PDP. Da haka da ya ci, an yi yarjejeniya da shi za a riƙa raba kuɗin Anambra kaso biyu, rabi a riƙa ba su duk wata, rabi shi kuma ya aikin da zai a Anambra, ko sun kai ko ba su kai ba. Shi ma yana hawa ko wannan abun ne na cewa in na yi wannan ban kyauta mutanen Anambra ba, sai ya ƙi. Da haka Eh, shi da rigima ta kaure, shi AIG na 'yan sanda na zone ɗin shi aka yi amfani da shi ma ya sace shi.
Daga nan rigima ta kaure. Gaba ɗaya ma aka sace
Yana gwamna ya ɓata, aka neme shi aka rasa.
La ilaha.
A wannan ƙasar a Najeriya an yi wannan.
Aka sace gwamna.
Eh.
Ka ce shi Fubara ma an mar kaɗan.
Sosai kuwa. Sai da ƙungiyoyin duniya suka fara kururuwa cewa lallai za a lalata demokradiyyar Najeriya, kuma tun da lokacin bata daɗe da shigowa ba, Chief Olusegun Obasanjo ya tsorata, ya sa aka je aka fito da Ngige, ya zo ya ci gaba da gwamna.
Da aka rufe mai majalisa. Wannan abin kuma ya baiwa Ngige farin jini.
Farin jini.
Ya sa aka san shi, ya samu tausayawa na al'umma.
kuma ya yadda ya ci gaba da basu kuɗin jihar Anambra ɗin, tunda dama yana basu amma baya basu yadda aka yi alkawari. To wannan shine abin da tun farko ma Fubara ya yadda ya ba da kai bori ya hau, da duk ma ba a kai wannan ƙaramin ba.
To kenan a iya cewa dai a ƙarshe ba kuma a taƙaice, Fubara kamar yanzu ya yarda kenan a ci gaba da kashe mu raba.
Kwarai ko, don ya ci gaba da zama gwamnan jihar Rivers.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Baba, a gurguje kuma a ƙarshe a wannan zango na sharhin muhimman kanun labarai da muka ɗauko batun yadda ƙungiyoyin ɗalibai, matasa da ma'aikata suka zamo kyanwar lami kenan, ba su da kataɓus. Me yake faruwa ne? Ya abin yake a da, yanzu kuma ya kake ganin abubuwan da ke faruwa? Kusan sun yi shiru.
To a gaskiya dai za mu sake faɗar abubuwan da muka riƙa ji na raɗe-raɗi a gwamnatoci ga baki ɗaya. A gwamnatoci ga baki ɗaya sun yi ƙaurin suna wajen ba da na goro ga ƙungiyoyin ƙwadago da ƙungiyoyin ɗalibai domin su kashe bakin tsanya a daina jinta. Kuma ko a wannan gwamnatin akwai zargi mai ƙarfi da aka yi cewa ɗaga mai girma shugaban ƙasa, wato Sheyi, ya nemi abokantaka da kusanci da shugaban ɗalibai na Najeriya, wanda har wataƙila aka ce an masa tayin waɗansu maƙudan kuɗi.
Miliyan 100.
Yawwa.
Da bai karɓa ba aka sa aka ba shi kashi.
Aka rakaɗa masa duka. To wannan kaga wani abu ne wataƙila zai tsorata sauran shugabannin ɗalibai. Kuma a wannan lokaci da ilimin jami'a yake da matuƙar tsada, har sa kai ma yanzu sai ka karɓi bashi daga hannun Tinubu sannan za ka yi ilimin jami'a a NELFUND ko?
Haka.
Inda iyaye ba za su iya biyan kuɗin da ake rajista a university ba. Da haka wannan na iya zama wani dalili da ya sa ɗalibai suka yi shiru, su ma su ci gaba su zama masu digiri su fito su ma a dama da su a Najeriya, maimakon a ce sun kasa yin karatun a jami'a, sun tafi kuma su shiga inda babu tabbas a wannan ƙasa. Su ko ƙungiyoyin ƙwadago, kamar yadda na faɗa, tarihi ya tabbata cewa sau da yawa in sun taso da rigima to ana kiransu, ministan ƙwadago na kowane lokaci zai saka daloli a cikin akwati ya miƙa musu su karɓa su yi shiru, ko kuma ɗan yi barazana ta kwana 3, sannan sai a ce saboda waɗansu dalilai an janye. To wataƙila waɗannan abubuwa ne suka faru tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago da na ɗalibai, shi yasa muke jin su shiru a lokacin da ya kamata a ce sun fi kowane lokaci cara, saboda 'yan Najeriya na cikin halin ƙaƙanikayi.
Ka san so da yawa wasu za su ga kamar ba muna kwarewa gwamnati baya ba ne, amma muna duba menene zai je ya dawo.
Me kuma zai wayawa 'yan Najeriya? Akwai wani abu da ƙungiyar ɗalibai ta reshen jihar Kano suka yi, wato suke cewa wai ba su goyi bayan wata zanga-zanga da ake shirin gudanarwa don yi wa gwamnatin Kano bore. Wato ba ma yi wa gwamnatin Kano bore ba, a lokacin da shi shugaban wannan ɗalibai na reshen jihar Kano, wato comrade a daraktan wa yake da suna harkar wasanni, Ahmad Khamis.
Na ƙungiyar ɗaliban?
Na ƙungiyar ɗalibai na jihar Kano, da ya fito ya maganan nan, baka ga irin zagin da ya sha ba da caccakar da aka yi masa, ake nuna cewa wato kuma tun kuna ɗalibai kun fara ba da kai bori ya hau. Baba, za mu yi haƙuri, wannan maudu'i da muka ɗauko mu sa shi a mala kamar da kake faɗa.
Ma sake
Ma sake duba shi ranar Litinin mu gani, kila ma mu nemo wani wanda zai zo inda halin karewa ko kuma ya taya mu a daki ba jikin mu za mu daka ba.
A daki juji.
A daki juji Ka san wato mu ma 'yan jarida da namu, dan akwai kungiyoyi, ai ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa.
ko da kukan gwazarma.
Yanzu ma a yi haƙuri 'yan uwa abokan aiki, akwai wani da ya ce min shi ba zai iya shiga ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa ba. Na ce saboda me? Ya ce kawai wata jam'iyya ce. Da na je wani taro kwanakin baya da manya tsaffin 'yan jarida, ina nufin dattawan 'yan jarida, da na faɗi wannan maganar wani ya fara hararata. Na ce abin da nake nufi ba wai jam'iyya ba, amma ta zama wata ƙungiya da gwamnati ke amfani da ita. Maimakon a ce gwamnati na tsoro, tana tsoro, tana shakka 'yan jarida, to amma yanzu sai ka ga 'yan jarida ne ke shakka gwamnati.
Ta so muna da farashi mu ma yanzu.
To Allah ya kyauta.
Shine fatsala.
Eh, to in Allah ya kai mu ranar Litinin ko cikin mako mai zuwa dai za a dubi wannan batu na ƙungiyoyi, ba domin cin mutuncin gwamnati ba, sai dai domin a samu waɗanda za su riƙa checks and balance. Dama wanda shi demokaradiyya Yawwa, wannan abin demokaradiyya ta gada kenan.
ta gada.